Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa da abokan arziki na wannan kafa tamu mai albarka. Na zo ne tsokaci ni ma kan wannan bidiyon da ke ta yawo yanzu na mabarata da ake kamawa a garin Lagos, Hausawa. Na tabbatar yawancin wanda ake kama a wurin nan Hausawa ne kuma 'yan arewa ne. To magana ta gaskiya, duk abin da ya shafi Hausawa kuma 'yan arewa, ba ma wai magana ma wai Hausawa 'yan arewa, duk abin da ya shafi ɗan arewa kai, duk abin da ya shafi wani ɗan adam, in ɗan adam ne mai rai da rayuwa, wala musulmi wala kirista, ba ma jin daɗi kuma ba ma tare da irin wannan abubuwa. Saboda magana ta gaskiya, wannan abin da ake yi lalle akwai cin zarafi, amma fa mu mutanen mu suna da kafiya ne gaskiya. Saboda a labarin da muke ji kan cewa shine mabarata suna shiga wurin da gwamnati ta ce kar a shiga da zama a je a yi bara, su kuma suna shiga su je su bara wannan wuri. Dalilin da yasa kenan aka bi ta kansa ake kama su. To idan haka ne, maganar gaskiya su ma ba su yi kansu adalci ba. Kuma dama duk wanne ya sani ya sani, in dai mabarata ne musamman namu, ba mu san ko na wasu ƙasashen kuma gaske ba, amma dai namu dai wanda muke gani, wala kudu wala arewa, tsakani da Allah suna da matsala, akwai wulaƙanta rayuwa. Kai da kake ɗan adam, Allah da kansa ya ce wala qad karamna bani adam. Allah ne fa da kansa ya ce ya karrama ɗan adam. Amma idan kaga wani ɗan adam ɗin, musamman irin wayannan mabaratan, suna irin wata kalar rayuwar, wallahi za ka rantse ko dabba ma ba zai irin rayuwar da suke ba. Dabba ba zai irin rayuwar da suke ba. To amma mene, mun san kowa da ƙaddararsa, mun san kowa da yadda Allah ya jarabce shi a rayuwa, mun san da wannan. Amma ko ya ne ya kamata kai abin da ko yau ko gobe kai ma in ka tuna ba za ka alfahari da kanka. Amma wannan alfahari ne ka ƙare a rayuwar bara? Wannan alfahari za ka da rayuwa ka ƙare a rayuwar bara saboda Allah da Annabi? To mu dai ba ko muna jin daɗi ba ne ko kuma makamancin haka gaskiya. Muna Allah wadai ma da wannan abu, duk da dai su suka jaza kansu gaskiya. Saboda ita doka ba wanda ya fi ƙarfin doka gaskiya, ba wanda ya fi ƙarfin doka. In aka ce kar kai, kar kai, amma an kai kai ma za ka je gaba daidai ba. Ga abin da ya faru kenan, an ce kar su shiga kuma sun shiga, kuma ga abin da ake musu kenan, ana kama su. Dai dai ban ga wani abu na cin zarafi da aka yi musu ba, wala duka ko zagi ko hantara. Kamu ne wanda ake wa dukkanin wani mai laifi, kuma shi aka yi musu. Da haka muna mai jawa ƴan uwanmu, duk ƴan uwanmu ne, ba da za a yi fitar da ku daga cikin ƴan uwanmu ne ku, duk yadda rayuwa ta juya kuwa. Saboda ku ma mutane ne, ma mutane ne, da mu da ku mutane ne, da har masu kamun ku duk mutane ne, kuma duk Allah ne ya yi mu gaba ɗaya. Da haka muna masu jan hankalin ku, dan Allah dan Annabi, ku gyara rayuwa. Wannan ba fa rayuwa bace, maganar gaskiya ba rayuwa bace. Allah ya mutunta ka, ya karrama ka, ya baka baki da hanci, duk wasu abubuwa na ni'imomi Allah ya maka. Amma akan wani abun duniya ka je kana wulaƙanta kanka. Ni na sani akwai wanda ba dan ba su da shi ne suke bara fa, amma wallahi wasu bara suke ta son zuciya, ta ganin dama, saboda su idonsu a nan ya buɗe, a nan suka yi sabo. To amma me ne? Me ƙarshe rayuwa, me ƙarshen abin dai? Ƙarshen abin dai gashi dai shine dai wulaƙanci, ko shi kake fuskanta. Duk abin da kake samu, in dai aka ce maka ko wulaƙanci a ciki, abin ya zama wahala, ya zama aikin banza. Da haka da gwamnati da mu al'umman gari, dukkaninmu ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya. To ya kamata mu yi abin da za mu gyara gobenmu. Assalamu alaikum.